Ne. Da an faɗi wata nau'i na gaskiya, sai mutane su tsammanin kamfen siyasa nake. Wallahi mu ba 'yan siyasa ba ne. Wallahi, wallahi ba 'yan siyasa ba ne. Duk yadda mutum yake tsammanin muna cin wani riba na wannan gwamnati, wallahi kuskure yake. Amma mu 'yan ƙasa ne, muna kishin ƙasarmu. Ko kun san cewa wannan koronar da ta zo, da ba don Allah Subhanahu wata'ala ya sa tsarin gwamnatin Najeriya na a koma gona ya zo ba, da mahimmantar da noma, da yadda aka dinga siyan kayan noma ana ta ajiyewa ba, da abin da zai faru, yunwar da za ta bayyana a lokacin COVID-19 da dakatar da zirga-zirga, ba fa jiragen sama kawai aka dakatar da zirga-zirga ba, har da na ruwa. Muna tahowa da Halifa lokacin da na je 40 ɗinsu, yake gaya mun, ya ce akwai mijin wani wata ya ce a wurinsu, ɗan mace da ɗan namiji suke da ita. Mijin wannan yar tasu wanda suke yar mace da ɗan namiji, lokacin da ya taho za su shiga wata ƙasa, direban jirgin ruwa ne, irin wanda suke kawo kayan abinci daga kwantena. Suna waya da matar, yana gaya mata ya kusa isowa, kaza kaza, zai dawo. Kawai sai abin da ya faru. Ya ce sai da suka yi wata 5 an hana su shiga kowace ƙasa a cikin ruwa. Sai abincinsu ya kusa ƙarewa, su zo a auna su a wata ƙasa su zo, amma an ƙi yadda a sauke kayan abinci a ko'ina. Ce kuma ba can ba ne, kusan ko'ina ne. To lokacin da Najeriya kowane ƙaramin abinci daga ina ke kawo shi? Eh, daga waje. Taliyar nan daga waje, shinkafa, komai daga waje, musamman shinkafar mu za ga Italian. Da a lokacin nan da duk abincin da aka kawo zai ƙare, kuma a gida babu. Shi yasa sai ya zama da abincin aka yi ta cin namu bai bayyana ba, sai da aka yi watanni an cinye wanda aka tara, sai tsada ya fara bayyana lokacin da babu ne, an cinye wanda aka tara. To da tun farko farko ne za a shiga wannan wahalar ba. Duk gwamnati, sawa'un wannan ce ko wacce za ta zo nan gaba, don Allah kar ta ɓata tsarin dogaro da kai wajen ciyar da ɗan ƙasa. Ya zama na ƙasar nan da Allah ya mana albarkatu a cikinta, ya zama na mun iya ciyar da kanmu. Amma abincin da aka ce sai an ƙetaro teku an kawo maka, to kana nan a bawa, sannan jabin abinci kake ci. Shinkafar nan ta ƙasar waje wanda ake ci ta, an ce har maganin da ake sawa gawa don kar ta lalace ake sa mata. Ita ta haifar mana da ba cututtuka iri-iri da ake fama da ita ƙasar nan. Saboda haka mu ba muna magana ba ne, muna magana akan cewa abin nan da ya faru ya nuna 'yan ƙasan nan akwai matsaloli. A kudancin ƙasan mun ga abin mamaki kam, har tarakto mun ga ana ja ko. To wannan ne ya zama 'yan manuniya wa shugabannin siyasa na ƙasar mu cewa talakan Najeriya na cikin kuma kunci sosai na rayuwa. Idan irin wannan matsalar ta faru, 'yan ƙasa gaba ɗaya suna haɗuwa ne su tinkari ƙasar, su ga sun ƙwace ta daga rushewa, daga matsaloli. Amma 'yan Najeriya ma da asafi shadid, mu ba haka muke ba. Kullum dama muke nema wata gwamnati ta gaza, mu ƙarfafa wannan gazawar saboda mu yi amfani da shi a siyasar mu ta gaba. To su kake son ka mulka nan gaba? Allah ya taƙaita, ya sa kowane mai mulki yana da lokacin da daga shi ya gama. Kuma a Najeriya ba za a yi mana karfa-karfa kamar yadda ake a wasu ƙasashen ba. Mutum ya gama tenuwar shi biyu ya dage. Da Obasanjo ya so ya yi, su Honorable Gali Na'Abba suka taka mai birki, kuma wannan abun suka jawo shi suka cutar da irin su Gali din. Amma ya yi hidima a wajen data don da Obasanjo ya rusa mana siyasa a lokacin. Ya so ya tenure ta uku ko? Da kowa zo abin da zai ta yi kenan. To yanzu babu wani ma ɗan siyasa da yake zai yi gigin cewa sai ya yi tenuwa uku. Iyakar shi biyu, biyun ma sai ya yi sa'a. To mu yi amfani da wannan damar mu shiga bincike tun yanzu, mu tanaji ƙuri'unmu kan wanda daga yanzu a daina lura da jam'iyya kawai, a lura da mutum da kwalitinsa. Kuma abin da ya faru A tenuwar farko ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna hatsarin zaɓen kowa a ƙarƙashin wani, saboda sak ɗin shi a wancan lokacin sai ba ta mai amfani ba ko ta mai. Da yawa sun shiga irin su menene Saraki su wane ne sun shiga ƙarƙashin sak, sun shiga, amma me suke mai a shekara 4? Majalisar dattijai a lokacin mai ta yi ba daƙile shi ta yi ba. Abubuwa da yawa da ya kamata tun a lokacin an ɗaura a Najeriya, wanda da tenuwan nan ta ƙarshe an ci gajiyarta, sai ya zama na an ƙi, aka dinga kiki kaka kiki kaka har abin ya ta cutar da mu duka 'yan Najeriya. So yanzu mutane ya kamata su lura da mai kishin ƙasa ne kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya mana ga maganin wayannan fitintunan da suke fuskantar duniyar musulmi. Allah ta'ala ya karya duk masu neman musulunci da sharri. Inna Allah wali tawfiq. Kamar yadda kuka ji, insha Allah ranar 14 ga watan nan da muke ciki na 11, Asabar ta sama kenan, za mu dawo karatun maza da mata, yara da manya, da duka harkokinmu za mu dawo da su, wanda zai zama daidai da 25 ga wannan wata na Rabi'u al'awwal. Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Malam na tsaye su
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Malam, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana cikin alkhairai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira kafin kai ga addu'a da ɗan raba abubuwan da suka samu, za mu kira Malam Ibrahim ya sake armasa mana wajen akan abin da muka ji daga malaminmu sautin Shi'a Sheikh Bashir Lawal Kano. صلوا على محمد وآل محمد. على محمد وآل محمد.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
Ya hasken Allah Muhammad ɗan Abdullahi habibi.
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 أعوذ بالله من الشيطان عدو النفس.
Habibi.
ومن شر الناس يوسوس، ومن شر الناس يوسوس في صدور الناس. Hadisi ne daga gun sahabin Rasulillahi Anas.
Kan haske munawwarin Nura ala nuri.
Habibi.
Hasken ya fi wata da rana da tauraron durri.
Habibi.
Misalin hasken idan kaga annabi an ƙare habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Shi da Aliyu ne da Fatima da Hassan da Husaina.
Habibi.
Tun kafin ayyo, tun kafin ayyo mala'iku ta da aljanna.
Habibi.
Tun kafin ayyo, tun kafin ayyo mala'iku ta da
Habibi.
Ba wanda ya san shi sai Allah shi kaɗai habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Ya hasken Allah Muhammadu ɗan Abdullahi habibi.
Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Ya wanda zuciyarsa tana ke da jalalar Allah.
Habibi.
Idansa ya cika taf ya batse da jamalar Allah.
Habibi.
Gabarsa ta narke tana fitar da kamalar Allah.
Habibi.
Aikinsa ya gami komai a cikin takawar Allah habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Shi ne ganin Allah, ganin da kowa ke gani da shi.
Habibi.
Shi ne jin Allah inda kowa ke ji da shi.
Habibi.
Farfajiyar Allah a komai dole a zo gun shi.
Habibi.
Shi ne sanin Allah da kowa ke iya sani da shi habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Sanadin samuwar samamme daga gun albari.
Habibi.
Ya fi ƙarfin a manta da shi musulmi da kafiri.
Habibi.
Sai dai a shagalta amma shi ne ƙarshen fahari.
Habibi.
Falalarsa ce ta farkar da duniya farkin halaka habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Zuwansa ne waraka aka yaye cututtukan halaka.
Habibi.
Guzurin da ya ƙare ya ƙaru duk tsanani. Cikarsa ce ta cika cikar annabawa tsarkaka.
Habibi.
Cikakke mai cif cif mai taf taf ba shi da gunki habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Mimun dalun mimun mimun ha'un mimun dalun shine Muhammadun.
Habibi.
Mimul mulki, mimul mulki ha'un rama dalil dawamun.
Habibi.
Mulkin Allah, ramar Allah, dawamar Allah.
Habibi.
Sayyidul wujud as-sababi fi kulli mawjudin habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Illahi bidayatillah wuddillahi.
Habibi.
Ibrazillahi lutfillah qudratillahi.
Habibi.
Radallahi mamlakatil
Habibi.
Sirrillahi mamlakatillah dan Allahi.
Habibi.
Abawa ala ƙasa shi ne Abul Qasim habibi.
Ya hasken Allah Muhammad habibi.
Mulkin Allah, hikimar Allah, malakutin Allah.
Habibi.
Gane da nubiyar Allah idan ka haɗa jumla.
Habibi.
Muhammadin kenan ma hama da dalla dalla.
Habibi.
Alfarmar Allah, rahamar Allah duka an bashi habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Ahadiyar Allah, wahadaniyar Allah shine Mulkin lahi, mulkin lahi, dinin lahi, Ahmadun shine.
Habibi. Habibi.
Addinul kalis wallahi tallahi shine.
Habibi.
Faqad akhlasa al-khalisa bi dinillahi habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Albarkar Allah, haibar Allah, muradin Allah.
Habibi.
Da daɗin Allah a fama da zancen Allah.
Habibi.
Da shi ɗaukaka take ishirafi mai ahala a'ala.
Habibi.
Billahin Allah, tallahin Allah, wallahi habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi habibi.
Farha ya ayyuka kafin kifayatullahi.
Habibi.
Ha'un ainun hidayatullahi yumnillahi.
Habibi.
Ainun sadin azmatullahi siratallahi.
Habibi.
An'amta alaihim Muhammadun ghairil maghdubi habibi.
Ya hasken Allah Muhammad dan Abdullahi.
Habibi. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amshi shi ne tsarkakakku ibadullah Ahlul Bait rasulullah. Tsarkakakkun ibadullah Ahlul Bait rasulullah. Tsarkakakkun ibadullah Ahlul Bait rasulullah. Tsarkakakkun ibadullah Ahlul Bait rasulullah. Ibadullah Ahlul Bait rasulullah. Tsarkakakkun ibadullah Ahlul Bait rasulullah. Ibadullah
Ahlul Bait Rasulillah.
Sunanka Allah mai girma don tsara wannan shira. Ya Allah ka taimake ni ƙara min da fikira. Ya tarin gidan tsira su ne wannan nura. Masu murtaba tarin laifi na da Rasulullah. Tsarkakakkun ibadullah. اللهم صل على محمد وآله. هم ساداتنا أبديا نتبعهم بالنهج. الآن نحن لا نتبع غيره والله. نقوم به شركا tsira وإياكم عباد الله.
Tsarkakakkun أهل البيت رسول الله.
يا الله كفاك كما تبيعك من دوننا. أرما أولياء لا ناسا أتقي قصيدنا. مراجع الكرام كون مقفل آتين من دوننا. ما تاخذ الإسلام شفيع ولي الله.
Tsarkakakkun أهل البيت رسول الله.
عباد الله على أسألكم عليه أجرا كنت آياتا إلا المودة في القربى شروق والمنتى نور الهدى يا زهرا إن fahimta da za ku samu hanyar tsira ko ta zuwa gurin Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Muna ƙara sanar da al'umma cewa insha Allah ranar Asabar waccan ta sama za a dawo makaranta ta safe da ta yamma, maza da mata, yara da manya. Ran Asabar mai zuwa kuma za a koma ta Dawanau. Idan Allah ya kai mu Litinin ta sama, maulidin Gayawa bayan isha'i ran 16 ga wata zai zama ranar 16 ga watan 11 insha Allah ran Litinin bayan sallar isha'i maulidi a Hausa ta Gayawa. Talata jibi akwai da ke Dawanau bayan sallar isha'i. Za a koma makaranta ranar Asabar ta sama, maza da mata, yara da manya. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. A insha Allah za mu gayyaci babban bakonmu Mala Yakubu da Katsina domin ya rufe mana taron da addu'a. Mala Yakubu masbuqan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ainihin ambaton wa'annan bayan Allah Allah ta'ala ya saka musu, Allah ta'ala ya saka musu alheri. Wa'anda suka zo daga wurare daban-daban, kusa da nesa, maza da mata da yara, Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Allah madaukakin sarki zai kare mu da son manzon Allah da Ahlul Bait Annabi Muhammad. Abin da ke faruwa.